Alhamdulillahi, makasudin wannan taron shine mu a matsayinmu na 'yan jam'iyyar NNPP waɗanda muka rage wanda ba mu anti-party ba. Mun kira kanmu ne nan muna tattauna akan abubuwan da suka wuce. Na lokacin baya an samu wasu daga cikin shugabanni sun tafi sun yi anti-party, wanda suka hito kiri-kiri suka gayyato ɗan takarar APC na gwamna da mukarraban shi, suka zo suka yi hidimomi na ba da haɗin kai ga jam'iyya, wanda muka yi Allah wadai da su. Dama na yi press conference tare da ni da makarrabai na mutanen da muke tare da su a cikin jam'iyya wanda muka rage, mun yi bayanai akan korarsu dangane da irin abubuwan da suka yi. To yanzu kuma a matsayinmu na waɗanda muka rage cikin jam'iyyar nan, muka ga ya kamata mu kirawo junanmu. Na farko mu jajanta kanmu akan maganar zaɓen da ya wuce. Na biyu mu tattauna akan abin da muke ciki da matsayar da muke so mu kai. Sannan akwai working committee, national working committee da suke so su ɗauki mataki akan su shugabannin da suka yi anti-party. Na farko sun rubuta takarda sun summoning nasu su je jiya, suke so su zauna akan matsayin abin da suka yi na laihi, za a tattauna akan shi a yi masu hukunci daidai da abin da suka yi. To amma ba su je ba, suka tsaya nan jiha suka yi yan kame-kame, suka yi wani meeting nasu wanda illegal meeting, wanda a ƙa'idar jam'iyya ya kamata in za ka yi taro, ka yi taro a ofishin jam'iyya kamar yadda muka zo muka yi. Wannan shine halattaccen ofis ɗin jam'iyya na jihar Katsina na NNPP, wanda injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya zo ya buɗe mu ɗan takarar shugaban ƙasa, wanda shine duk abin da za a yi in dai mutum halattacce ne ɗan jam'iyya nan ya kamata ya zo ya taro. Amma sun je sun yi taro a gidan wani wanda yake tare da su suka yi laihi. Shine mu kuma muka zo ofishin jam'iyya muka taru muna tattauna mu koma da manufar jam'iyyar wadda muka sa gaba yanzu. Sannan akwai zaɓuka wanda za a yi, wanda cikin local government 774 waɗanda aka tace aka tantance za a sake zaɓe ranar 15 ga wata za a sake zaɓe. To waɗanda za a sake akwai local government guda uku: akwai Kankara, akwai Kankiya, akwai Kurfi a cikinsu. Shine muka zauna muke tattaunawa mu san yadda za mu hudo mu al'amarin don mu zo mu taimaka ma 'yan takararmu wanda suka rage guda uku nan ta yadda za a ci zaɓe bi izinin ta'ala. Ai gaskiya Alhaji, da yanzu labari ba irin wannan ake yi ba. Mu gaskiya NNPP ta jihar Katsina, gaskiya tsakanin da Allah, mu mun ɗauka cewa inda jam'iyyar yadda ta taho ba a samu bara gurbi cikinsu ba masu son cefanar da jam'iyyar, wallahi mu muna tunanin mu za mu ci zaɓe. Saboda mutane da yawa daga cikin APC wanda aka ɓata ma rai sun zo suna magana da mu cewa za su dawo cikin mu. Mutane da yawa daga PDP waɗanda aka yi primary election suke tunanin an musu kama karya, su ma sun dawo suna zuwa suna yi mu maganganu. Saboda wancan jam'iyyun guda biyu kowace tana da matsalarta. Na farko in ka ɗauka APC, ɗan takara ne ya taho daga wata jam'iyya, yana cikin jam'iyyar shi, ya taho daga kujerar shi can bai aje ba, ya taho ya zo primary election, wanda wasu suna ganin abin da ya ba daidai ba. Ita kuma PDP dama can akwai judgment na Supreme Court wanda ta yi cewa ta yi dissolving party din, kada su yarda su je su ƙara yin wani activity sai an sake congress na jam'iyya a Court of Appeal kai, sorry, Court of Appeal. Amma da aka yi sai suka kunna uwar shegu da wancan abin da kotu ta yi, suka zo suka riƙe jam'iyyar, suka tai suna yin suka yi primary election da ita, su suka yi handling general election. To mutanensu da suke san ji abin da suke suka san ƙarhin shari'a akan hukunci da ta yanke, su da kansu suke cewa bari su baro PDP can su dawo wannan NNPP din, dan suna tunanin ita PDP ko ta ci zaɓe ta kanikale ana iya an sha saboda wa'in matsalai. Ita ma APC saboda constitution ya ba da dama cewa wata 3 kamin zaɓe ɗan takara ya aje, wancan bai aje ba, ya zo yana toyo takara, to suna ganin su ma ana iya amshiya. To kowa yana ganin babu tsaftatattar jam'iyya mai manufa wadda za a iya cin zaɓe da ita in ba wannan NNPP ba. Sai ga mutanenmu wanda mu muke ganin muna da nasara sun tayi sun zame sun je sun liaising da wancan fatin da take da matsala a cikinta, wanda inda ba su yi hakan ba, gaskiyar magana sai ba irin wannan. Ƙwarai ma da gaske ita jam'iyyar mu da ta ce kotu ai tana da hujja. Na farko dai a matsayin ka na mai tambaya ta, kai da kanka ka sani constitution ya ba da dama kamar yadda na faɗi wata 3 kamin kai takara ka aji, duk kwarar ɗaya aji kamar wata 3. Na biyu, an ce an rushe executive members na state, daga state har ward na PDP, kuma kotu ta yi decision su tahi su je su sake congress, ba su sake ba. Kaga automatically su jam'iyyar tasu a haramtattun exco ne suka zaɓi haramtaccen ɗan takara.
Saboda haka ba ma zancen ma ka ce ma suna takara. Sannan mu kuma dan takarar gwamnan mu ya san abin da yake yi, ba hayaniya ba komai, ya ta ya ja filing case ɗin shi, kuma kotu ta ba da order, an ba INEC order, INEC ta ba mu dama, mun tayi mun je muna tantance ƙuri'u wa'anda aka yi zaɓe, yadda za mu tabbatar da cewa zaɓen nan da aka yi mu muka yi na uku. INEC kotu ta ba mu stamp cewa mu muka yi na uku, sannan za a je a saurari wancan abubuwa da na gaya maka technically, wanda ƙarshe in Allah ya aka ba da judgment muke da gwamna bi iznillahi ta'ala. Su a matakin jiha, ka san ita kowace jam'iyya tana da tsari da kundin mulkinta da abin take, wato article and memorandum. A matsayinmu na shugabanni na jiha, a gaskiyance ba mu da hurumin korar wani. Abin da muke da hurumin yi shine mu kai korafi a national headquarter. Ita kuma national headquarter, constitution namu ya ba da dama a kawo disciplinary action committee. Su za su zo su sort out, su decision. In suka yanke hukunci, za su bincika. In suka bincika, sannan za su yanke hukunci su ce an yi ko ba a yi ba. Mu abin da muke iya yi mun yi shi shine, na farko mun yi covering duka abin da aka yi activities irin na anti-party, mun tura mu national headquarter ta sani. Sannan mun yi bayanai dangane da yadda abin ya faro, da yadda ya kai ƙarshe, da yadda suka sai da jam'iyya, da yadda suka tafiye su. To yanzu mu abin da muke saurare national headquarter decision shine. Mu kuma in Allah ya da mun san cewa decision din da national headquarter za ta yi mai kyau ne za ta yi, tunda har ga wasu takwarorin jam'iyyunmu nan wanda muke tafiya gwiwa da gwiwa da su, PDP ta yi irin wannan. Ka diba girman Shema da irin abin da ya ma jihar Katsina da irin contribution din da ya ba PDP, kaga abin da PDP ta mai saboda irin abin da wannan mutane suka yi. Ka diba girman Shitu Masalaha da irin contribution din da ya ba jam'iyya shekara 8, kaga abin da APC ta mashi. To me zai hana kuma NNPP, wadda ta san abin da take, jam'iyyar talaka wanda suka san abin da suke yi don mutane, su yanke irin wannan hukuncin? Saboda haka ba mu da wani haufi akan wannan.